Bayan yaye sojoji 1,958 a babban gidan ba da horo na sojoji na Tondibiya da yake jihar Niamey. A yau kuma ministan tsaro na cikin ƙasar Nijar, General Salifou Mody, ya iso babban hilin jirgi na jihar Damagaram domin jagorantar yaye sabbin sojoji wanda suka samu horo a gidan ba da horo na jihar Damagaram mai suna Arunguza. A wanda bai sani ba, sojojin Nijar suna da gidan ba da horo a jihohi uku a cikin ƙasar Nijar. Babban gidan ba da horo na cikin ƙasar Nijar shine Tondibiya wanda yake a jihar Niamey. A yanzu haka kuma bayan na jihar Niamey akwai gidan ba da horo wanda a wannan karan a nan ne za a yaye wa'innan sojoji wanda yake jihar Zinder mai suna Arunguza. Bayan na Arunguza akwai wani gidan ba da horo babba wanda yake jihar Dosso, wanda ana sa ran shi ma cikin satin nan zai fito da sabbin sojojin da suka samu horo a wannan gida domin a yaye su. Wannan tsari da gwamnatin ƙasar Nijar ta ɗauka wajen ganin ta ci gaba da ɗaukar sojoji a duk bayan wata 6. Idan ba za ku manta ba, a shekarun baya gwamnatin ƙasar Nijar tana ɗaukar sojoji ne duk shekara. Bayan kama mulkin gwamnatin CNSP ta dawo da ɗaukar sojoji a ƙasar Nijar duk bayan wata 6. A da gwamnatin ƙasar Nijar tana ɗaukar sojoji sau ɗaya ne a shekara. A yanzu haka kuma ana ɗaukar sojoji sau biyu ne a shekara. Wa'innan sojoji da kuka ga an ɗauka, wa'innan su ne premier batch na wannan shekara ta 2024 wanda aka ɗauka, su ne aka yaye a ƙarshen wannan shekara. A yanzu haka kuma a watan Disamba da ya gabata an ɗauki sabon sojoji, su ma a nan gaba za a fito a yaye su domin ƙasar Nijar tana buƙatar sojoji da dama. Don haka ne waɗannan sojoji suka kawo wannan tsari na ɗaukar sojoji sau biyu a shekara. Idan ba za ku manta ba, a kwanakin baya ƙasar Nijar ta ce tana buƙatar sojoji da dama, dubunnan sojoji, domin ci gaban ƙasa a yanzu ya danganta da yawan sojojinta kamar yadda aka faɗi a duk faɗin duniya gaba ɗaya. A yanzu haka dai bayan fitarwar waɗannan sojoji wanda suka samu horo a Tondibiya da sojojin da suka samu horo a wannan gidan ba da horo na jihar Damagaram mai suna Arunguza, a cikin wata 6 dai yanzu ƙasar Nijar ta yaye sojoji 3,873. Idan ba za ku manta ba, wanda aka yaye a jihar Niamey na Tondibiya an yaye sojoji 1,958. A yau kuma za a yaye sojoji 1,915. Idan ka haɗa su sun ba da sojoji 3,873 wanda gwamnatin ƙasar Nijar ta yaye kafin a ga wanda gwamnatin ƙasar Nijar za ta yaye a nan gaba. Idan kuma ba za ku manta ba, mun ce muku ƙasar Nijar suna da wurin horar da sojoji guda uku ne a cikin jihohi. A yanzu haka dai waɗannan guda biyu su ne suka yaye nasu sojoji. Ana jira a ga wanda za a yaye a gidan ba da horo na jihar Dosso. Don haka wannan tsari da gwamnatin ƙasar Nijar ta ɗauko tsari ne wanda zai kawo ci gaba sosai a cikin ƙasar Nijar. Wannan taro dai ya samu halartar manya-manyan mutane na cikin jihar Zinder kamar yadda kuke gani. Ya samu halartar manya-manyan sojoji na ƙasar Nijar, inda ya samu halartar mai martaba sarkin Damagaram, inda da gwamnan jihar Damagaram da magajin gari na jihar Damagaram duk suna wajen wannan ba da horo, domin wannan abin alfahari ne. Wa'innan sojojin ana sa ran sun samu kyakkyawan horo a gidan ba da wannan horo na jihar Damagaram. A wajen yaye wa'innan sojoji an yi abubuwa da dama. Al'ummar wa'innan sojoji sun samu halartar ganin 'yan uwansu sun kammala samun horon sojoji. An gudanar da wasanni kala-kala, musamman wasannin da ya fi ɗaukar hankali kamar yayin da aka rufe ma wa'innan sojoji idanu wajen ganin suna haɗa makamai ba tare da suna kallon wannan makamman ba, kuma suna rige-rige haɗa wa'innan makamman ne. Wannan al'amarin ya faranta ma mutane da dama kamar yadda za ke gani a cikin wa'innan bidiyoyinka. Don haka mutane da dama sun ji daɗin wannan lamarin na horar da wa'innan sojoji da suka samu horo a babban gidan ba da horo na Arunguza wanda yake a jihar Damagaram. Jama'a masu kallon mu sauraron mu, idan yau ne ka fara zuwa wannan channel tamu mai albarka, ka Ka yi ƙoƙari ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗora sabon shiri za ka same shi. Sai mun gamu a wani sabon bidiyo.